The fact that I am on my way to the hospital, but notwithstanding, okay. So the basic idea about trading is just simple. We are just there to make profit. That's just the bottom line. We are there to make profit. So how can we make more and more profit? That's just the basic reason why we trade. That is, how can we accumulate more and more Bitcoin? Maybe, for example, if we are trading Bitcoin only, that is Bitcoin trading. And maybe if we are trading USDT, let's say, then how can we accumulate more and more USDT? Okay, so there are various ways of making money using Bitcoin, or should I say cryptocurrency, okay? So we shouldn't limit ourselves to just, let's say, one aspect of it. No, we have to understand the broad, should I say, the broad ways of earning using cryptocurrency, okay? So in one of my posts, I highlighted like 10 of them. This is just to show people that it is not only trading that you can make money out of cryptocurrency. No, if you have other talent that you think that you can apply it into the cryptocurrency world, you can still make money out of it. Because I can remember when during that ICO rush. So some of my friends that we were writing back then on Fiverr, Fiverr.com, we were outsourcing articles and so on and so forth. So around that time, you get paid like $350 per white paper. A white paper is just a document that highlights how a cryptocurrency work or how a cryptocurrency project functions. Okay, so when you write this particular white paper, you earn something, nothing less than $300 to $1,000. Okay, so you can create content, you can go for airdrop and so on and so forth. Okay, so the only thing that I will not advise you to is that you shouldn't waste your time picking a pennies when you can make dollars or hundred of dollars. That's why when I see people sharing all these Telegram bots and so on and so forth, I used to console them like all these are scams because you are wasting your time. Even if they are paying, how can you waste the whole day and you earn maybe 0.1 USDT or 0.01 USDT? It's just like you wasting the whole day. That and it is, yes, it is paying, but you are wasting your time. How about if you learn the proper trading and then you are making, let's say, for example,
Thank you.
Is the network from my end bad or yours, please?
Assalamu alaikum warahmatullah. Sorry, someone just called in, so the line was cut. Okay, so the idea is not about it paying you 0.1 cent or 1 cent or 10 cent and so on and so forth. The idea is utilizing your own time. That's why in the presentation, in the paper I shared in the morning, I said you are being paid for your value, not for the time. So if your value is 0.01, that's why laborer will spend the whole day and he will get 1,000 or 2,000 naira. And then someone in the office will just sit, will just write and just sign some papers. And then at the end of the day, he will earn maybe like 5, 10,000 in a day. Okay, so the idea is, what is your value? So you shouldn't see all these opportunities as, how will I say, like, ah, ba matsala, gradually I will do it. If you have the money, you have the capability, don't be stingy with your money. I don't say that you should pay for my own course, not, but at least invest in your own self. How? You have your data, you have YouTube, you have Google, you have everything. Everything is within your arm's length. So you can just download as many videos as possible, dedicate your time instead of you roaming about the street, going from one friend's house to another, and so on and so forth.
Dedicate one week, 3 days, 2 days in a week at least, learn one or two skills, and then maximize on that particular skill. Do not jump from one opportunity to another. In fact, this is what is killing a lot of us youth. Okay, we have the talent. Okay, I can see Sul. I don't know whether he's the one we are waiting for or not. Okay, so Okay, it's the one back to shikenan.
Yeah, he's the one.
Thank you very much, sir. So on behalf of Arewa Crypto Forum, Crypto with Mahmoud, and all those that were able to join us, I believe if you have been active in the group, you know the contributions that Mr. Suleiman has given to the group, especially the Forex aspect, the crypto aspect, the fundamental, the technical analysis, and also all the motivations he has given to the Ripple guys and so on and so forth. Okay. So in last 3 days, I requested for a class. At least we said that instead of sharing the ideas, the technical analysis and everything with the group, why not we have it all together? Like, for example, since some of us here are good with the market, well, how about we tapping into the knowledge of the Oga so that he will do the analysis while we are looking at him, so that we can see all the behind the scenes? Okay, so he accepted the offer yesterday. Yesterday we were not able to do it because he was on road. And fortunately for us today, he was able to join us here. So welcome, guys, welcome, sir, and all of us are ready to be with you. So thank you very much, sir.
You are now the host, sir.
Yeah, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa Barakatuh, sir.
Hello.
Yeah, fire on, sir. Fire on, sir.
Okay, I'm requesting something. Can I speak with our mother language or what do you think?
Well, English is the most preferred language, but I think all of us here can understand Hausa. I think all of us here.
Perfectly well. Hausa is better safe.
Yawwa, to shikenan.
Maybe a mix up.
Oga Dalatu ya ce Hausa, to shikenan, sir. Talk with Hausa, sir. I think you too, you even feel comfortable talking. Okay, sir.
Okay, ai dama abin da sunana Suleiman Gambo, a Kano nake, but bana Kano yanzu, na yi tafiya. To amma abin da yake akwai, mai gidana ne dai ya sa ni a group ɗin ku na wannan. To mun jima dai muna wannan da sauransu. To yanzu abin da nake so, na ji ka ɗan fara bayani da sauransu, sama-sama na tsinta, but abin da nake so in nuna mana ga baki ɗaya a kasuwan nan, duka stock ma zan ce, ba za mu cire cryptos, commodity, FX ba, duka dai kasuwan, abin da yake faruwa kawai a kasuwan yana son haƙuri. In dai muka ɗau abu a haƙuri shine kuma da yadda ka ce mutum ya dai irin ya daina jump from one strategy to another strategy. In dai kana wannan, to kana kashe kanka. A ƙa'ida dai za ka zamanto ka duk abin da ka ɗauka ka fara a irin kasuwan nan, a ce misali kana following ɗin kowane strategy ka ɗauka, sai ka samu ka yi wata 3 da shi, kana fuskantar abin da kake yi da shi, in yana baka riba ne, in yana baka faɗuwa ne, duka dai ka ɗan haƙura ka duba ka ga yadda za ka yi. Kuma the best thing da ya dace mu ƙara dubawa shine risk management. In dai ka riƙe risk management ɗin nan, in ka riƙe shi, to ka gama da kasuwa, ka gama da kasuwa. In dai ka riƙe shi, no matter how little knowledge ɗin da kake da shi ko kuma wannan ɗin higher knowledge ɗin da kake da shi, dole in dai ka riƙe wannan shine shi ya saka professionals ɗin nan, gurus ɗin nan da suke da wannan abu, suke risk management suke tafiya da shi. Kamar kaga a kasuwan nan, zan iya ce maka Warren Buffett ya fi kowa yanda yake tafiya, da risk management yake tafiya. Warren Buffett, kaga suna da kuɗi, sun fi banki kuɗin, ko in ce su ne bankunan ko wannan, amma da risk management suke tafiya. In suka ɗau risk management ɗinsu, shi kenan. To in dai za mu riƙe wannan abun, mun gama da kasuwan. Duk abin da za mu yi, a ce misali ina da $100, to abin da nake nima in yi making a $100n nan, ina son na yi making $20, to amma ina son ka in faɗi sama da $3, 4, 5 ko $10, $10. To kaga shine, in dai ka ɗau wa'annan abubuwa, to za ka samu dai nasara. Kuma gradually ana tafiya ana wannan.
Za ka ga abin da zai yiwu daga za ka yi samu in the future. To yanzu dai abin da nake son ƙara faɗa mana, ban san wani field kuke son mu ƙara dubawa ba, saboda sorry, kaga yau wannan ne muna ta yin wannan weekly analysis, saboda gaskiya ni ina aiki da kamfani uku ne, kamfani uku nake aiki da su. To abin da yasa za ku ga ko a group ina maganan Apex, saboda abin da yasa Apex ɗin su gaskiya suna da yanda suke wa mutane, ka gane, mutum suna tafiyar da mutum gradually gradually yadda zai yi wannan ne da su. Shi kuma ɗaya kamfanin su kuma GTA, muna suna funding ɗin kamfanin ne yadda zai tafi a hankali da sauransu. To har yanzu sai kuma IML, shi kuma IML shi ma shi gaskiya ma kamfanin na bar shi, na bar IML, sai Impact Trading. Impact Trading kuma gaskiya wa'annan gaskiya suna tafiya ne irin yanda suke tafiya, tafiyansu daban ne, ka gane. Komai muna duba waje mai sauƙi ne kuma mai amfani. Both kamfanin da na faɗa duka suna amfani da wannan da sauƙi da sauransu. Akwai mutum biyu wanda suke son su shigo, ku yi accepting ɗinsu, suna a waiting room.
Okay, oga, akwai wanda yake a waiting room, oga.
Eh. Ok, yanzu Mahmud, wani field kuke son mu dan ƙara mu dan duba, saboda kaga za mu samu time ga baki ɗayan mu mu zauna mu duba mu kalli markets ɗin yanda yake. So nake ku bani fields ɗin da kuke son mu duba. Me kace?
Futures and margin. Futures and margin.
Margin levels kake nufi? Margin levels?
Futures dai, futures trading. Even if it is introductory aspect of it, it was just touch a little.
Saboda sa background ɗin akwai sound, ban ji me kake nufi ba. Ko za ka mun text a kansa in gani? Background ɗin ne bana jin me kake faɗa. Akwai still mutum biyu za ku yi.
Futures trading, sir. Hello?
Yana nufin futures fa, futures da margin ne.
Margin, something like that.
Oh, ya za ta taɓa. Yawwa.
Ok, wai introduction haka?
Eh, at least introductory aspect of it da kuma general overview ne, terminologies da ake amfani da shi and
Yawwa, in ka ce min terminology shikenan, ka zo duka gabaki ɗaya sai mu duba. Yanzu abin da za mu duba shine za mu ɗan kalli ko market structure ne ko na wannan. Za ku iya bani ko FS ko kuma crypto, za ka iya bani PS ɗaya, sai yanzu mu duba ta trading view, sai mu ga yadda za mu yi.
Oh, just pick any coin, sir. BNB.
Okay.
Yeah.
Oga, ya kamata mu duba irin coins ɗin da ba su tashi ba tukun. Ka gane ba, BNB da BTC nan duk sun sama sosai. Duba kaman Tron USDT.
Okay, Tron USDT.
Eh, ko Uni USDT ba. Kaga su ma ai.
Okay, sir.
Bell USDT, a don akwai ɗan wani reaction da na ga take a
Ok, ni zan iya, ok, ina zuwa. Ya sunan ɗaya wannan ɗin cryptos ɗin da ka faɗa?
Ya
Akwai Uni, akwai Ya, muna jinka.
Kuna ji na?
Akwai Uni, akwai abun nan. Akwai Uni, akwai Tron.
USD.
Wato
Ina ji broker ɗin nan ba mu da broker ɗin nan, babu sai USD.
Wato Oga Sule,
Eh.
Oga Sule.
Eh, ina jin ka.
Yawa, ba wai analysis din ba ne da mu fa. Ya general overview na shi futures trading. Ka san yawanci mu muna trading na spot ne a crypto, majority of us. Okay, so
Shi ne abin da nake son in nuna mana.
Okay.
Shi ne nake shi ne abin
Analysis ka in ba su iya ba, oga, ni zan taho da bulala na zane su, oga, so.
Ok, shi ne nake son duka nuna mana. Ok, shi ban sani ba ko na yi magana ma a group ɗinka, nake cewa nake nuna musu wani apps ɗin da za su ƙara downloading, nake ce saboda ka gane shi yana taimakawa mutane irin news ɗin nan. News shine yanda news ɗin nan, akwai apps ɗin da na faɗa na wannan mutum za ku duba ciki duk yanda za ku news yana fitowa ko da yaushe. Wani news ɗin gaske ne, wani news ɗin fake ne. Most of our wannan brokers ɗin nan suna creating din news su sa a platform a kowanne, tun da duk wani apps na wannan business din da wani littafi duk nasu ne, duk sun san da shi. Duk wani littafi, sai dai littafin da za a ce kai ka haɗa, ni na haɗa, wannan ba su san mu ba tun da mu ƙanana ne ko wannan, to shine wannan zan iya faɗa maka. Amma duk wani littafi wanda zaka gan shi an buga mai SN ɗin nan, numbers ɗin nan da sauransu, to duk su suka haɗa da sau, duk sun sani. Duk wani wannan indicator ko menene, duk sun san komai. To shine bambancin mu yadda za mu dinga ɗaukar risk da wannan. Kaga kamar example zan baku, in dai mutum ya ɗau wannan, in dai ka ɗauka, in za ka yi trading ɗin su BTC da wannan, ka gama. In dai ka ɗauke shi, in dai ka san, in kai understanding yadda dala yake moving, in dala ya yi weak, Bitcoin zai tashi. Kaman gold ne, gold zai tashi. In gold ya tashi, Bitcoin zai tashi. In gold ya tashi, Bitcoin zai tashi. In dala ya yi weak, Bitcoin zai tashi. Abin da yake akwai kenan. In dai dala ya zama strong, Bitcoin zai yi weak, gold zai yi weak. Abin da ana wannan shine ba kasuwan da ya fi tafiya da Bitcoin da dala ƙwaya ukun nan shine, sai euro na huɗu. In dai ka ga euro yana strong, to gold da BTC suna strong, gold da BTC suna strong. Sai kuma sauran su Litecoin, Neo da sauransu, su kuma abin da suke akwai da Bitcoin, za ka ga mutane akwai wannan quotation ɗinsu da wasu mutane suke gane understand Bitcoin duk ya fi kowane coins girma, amma in aka zo ɓangaren coins, su ƙananan da kake gani sai ka dinga ganin su ne a farko, Bitcoin a ƙarshe, saboda su ai yanzu suka tashi, ko kuma su suna da wannan ɗinsu feature tafiyansu, tunda su ma yanzu suka fara tafiya da sauransu. To in dai kai wannan amfanin da wa'annan abubuwan akan cryptos, za ka samu wannan. Kuma ba best indicator da za ka yi ka dinga trading ɗin crypto ka samu ka understand ɗin Fibonacci. In dai kai understanding ɗin Fibonacci, to ka gama da su Bitcoin, saboda su Bitcoin news ɗinsu ba kamar su FX ba ne, ko a ce wata ƙasa ko a ce wannan, saboda ita Bitcoin har yanzu babu wanda zaka ce ka zo ka ce shi ne mai ita. Wayannan zaka ji suna ce wane ne Satoshi ne ko wane ne wane ne da sauransu zaka ji. To shi yasa zaka ga babu, ba su da irin a ce gobe akwai retail sales na Bitcoin, news din zai fito ko duk babu da wannan. Amma in zaka dinga amfani da Fibonacci, Fibonacci ka gama. In dai Fibonacci za ka riƙe, saboda kaga Fibonacci yana tafiya ne da wannan magic, mai ake ce mai na kasuwan nan, magic number ɗin nan. In dai za ka dinga amfani da shi, to ka gama. Shine da trend din zai yake tafiya. To yanzu abin da yake akwai yanda za ka dinga ƙara understanding shine nake ce muku gold da Bitcoin su suke tafiya tare, su suke tafiya tare haka. Kuma abin da yake akwai, mutane suna tsammanin Bitcoin zai sauko. Ina faɗa muku, Mu rubuta mu ajiye, zai sauko. Su Ethereum ɗin nan da sauransu, ƙananan nan da suke samun license da sauransu, sai sun zo sun fi Bitcoin. Me ya saka? Me ya saka? Saboda su ai an yi register, an samu wanda suka fito da su, suka musu register. Saboda abin da yake akwai, dala za su yi coins ɗinsu, euro za su yi, hello, euro za su yi coins. Okay, euro za su yi coins ɗinsu, yen za su yi coins ɗinsu, duk sauran ƙasashen nan da kuke gani, development country ɗin nan, za su yi coins ɗinsu. In suka yi coins ɗinsu, to waye zai koma kan Bitcoin? Sun Najeriya, a ce Najeriya ta yi naira, in za naira coins, naira, digital naira coins, in za ka je ka biya Ghana ko wannan, sai ka siyi Bitcoin, ba sai ka siya ba euro, saboda kaga ana amfani da euro da dala ne da pounds ɗin nan duka da su. To duk za su yi, amma ba mu san wani lokaci ba. Amma Bitcoin sai ya je wannan price ɗin da aka faɗa, 300,000 dala, 300,000 dala, 150,000 ko zai je wannan, tabbas zai je, saboda akwai conspiracy theory a cikin su duka. Sun san me su Ripples ɗin nan, dole za a zo a dinga amfani da su suma, saboda su already kun san su waye suka yi creating din su, sun shiga kaza, sun je SEC kaza, sun je an yi kaza, an yi kaza da su. To duk abin da yake faruwa kenan. Yanzu suna ana ce babu wanda ya abin Bitcoin ko da sauransu, su sun sani kawai, su sun sani. Ka san in suna son su juya abu, kawai sai dai a kalla, kawai wani mafiyancin su suke yi a ciki da sauransu kawai. Amma yanzu mutum still ana da chance, za ka iya siya ka ajiye, ka siya ka wannan, amma kafin ya saukon ne baka sani ba, ba wanda ya sani, ba wanda ya san wannan. Amma dole sai ya je 150,000 ɗin nan, dole. Kuma bari ma ka ji, Bitcoin sai ya je 50,000 daga nan zuwa sati ɗaya, ko ba zai kai ba, sai ya je 50,000. 50,000 ɗin nan sai ya shige shi. In ya shige shi 50,000 ɗin nan, daga nan ne za mu fara samun resistance wanda zai sauko da shi, zai sauko da shi. In ya sauko da shi zuwa 25 dai, daga 30, 25, amma ba zai je 15 ba. Wasu suna cewa 17, 18, amma daga 20, 21 da biyar sai koma, daga 25 sai ya koma. In ya koma shine 50, ya je 70, ya dinga saukowa a hankali, ya dinga har sai mun kai kusan 2023, shine lokacin da euro da dala za su fara ƙarfi, ko in ce dala zai fara ƙarfi, saboda still dala zai zama weak ne a duniya. Shi ya saka ai yin wannan gold da BTC za su ci gaba da tashin nan, saboda ko da yaushe irin ana samun news ɗin da suke fitowa, ka ji an ce kaza, ko irin wannan abin Trump ɗin da aka faɗa, abin Trump ɗin nan da aka faɗa setup ne, duka bakin su ɗaya. Duka bakin su ɗaya, amma yanda suke nunawa ba bakin su ɗaya ba. In shi ma bai musu abin da suke so ba, ba yi ba, shi ma dole one time ne. Wannan vice president ɗinsa macen nan ita ce za ta zo ta ci gaba, kuma ita ce yanzu za ta juya kasuwa. Ita ce akwai, ina ji shekaran jiya ne ko yaushe ne, muna class, sai akan kun san ko ina akwai wanda za ana wannan, sai wannan muka ga irin news, tunda mu suna yi suna saka mana abun news ne na wannan, sai muka ga irin wata sanata irin ta faɗa fa irin BTC ya yi high kaza kaza, duka yana cikin sentimental na indi yana cikin sentimental na tafiyansa. In ya tashi ya tafi, ya sauko, sai ya sake tafiya, sai ya sake tafiya, haka za su ta yi. Ripples nan da ake wannan na ɗan America ne, shi daga San Francisco yake. Kuma Ripple ɗin nan da ake gani, komai da komai suna da shi kawai, sai dai lokacin in za mu ba za mu manta ba, za mu ji an ce Trump ya yi banning ɗin musulmai, ya ce zai gina wall ɗin border su da Mexico da sauransu. To duk a lokacin ai an hana yin transaction, amma Ripples ɗin nan, XRP ɗin nan, su lokacin suna yi, suka ci gaba da yi, saboda su suna da collabo da Western Union da MoneyGram. Mu ne ko a part wani ƙasashen a Afirka ko a nan ba ma yi, amma wasu ƙasashen za su maka Western Union, za su maka Western Union duka da su Ripples da sauransu. To mu ne kaɗai nan Afirka ba ma yi, saboda shugabanninmu ba su yadda ba da sauransu. To shine abin da yake akwai. Yanzu abin da nake so za mu ɗan duba, za mu duba wannan ɗin, za mu duba Site ɗin news ɗin ne. Kaga za mu duba site ɗin wannan site ɗin news ɗin da zan nuna muku wani abu, sai mu ga, sai mu komo cikin kan chart ɗinmu. Zan share, share. Yana loading ne, amma kuna kallon screen ɗina? Hello?
Muna kallo.
Yawa, okay. Kuma gaskiya in dai wani sa'in za mu yi trading ɗin cryptos, mu dinga duba weekly. Weekly, kun gane, weekly yana da very amfani akan haka. Saboda duk abin da ya nuna maka a weekly, sauran time frame ɗin kawai za a ta yin hawa ana sauka ne. Za a ta yin hawa ana sauka ne, amma in weekly ɗin nan ya zo, za ku ga ya tashi. Ni I believe Ripple sai ya koma $100 ko $50 kafin ƙarshen shekaran nan. Kafin ƙarshen shekaran nan. Saboda inda muka ji news ɗin da kuma wanda suka faɗa sun wannan. Akwai lokacin da suka ce mana Bitcoin sai ya koma 3,000. Lokacin na taɓa siyan Bitcoin yana 17 ko 18 zan ce muku. Kusan 2015 kenan, 15 ko 16. 15, 16, 17, a lokacin Bitcoin yana 17, 18, 17, 18, na san bai je 16 ba. To tun daga lokacin ya dinga sarowa, bai koma ba sai yanzu. Ba nan ba ne, sorry. Ok, ka ku damu, za mu ƙara wannan time ɗin, still da shi za mu ci gaba. Still da shi za mu ci gaba.
Ka biyu ka kawo tumatir.
Yawa, kuna ji na? Kuna ji na? Hello?
Muna jin ka.
Eh, muna jin ka. Muna
Yawa, site din ne, browser din da sauran da nake amfani da su suna slow ne sosai, sai wannan dai kawai. To shi ma ina dan budewa da shi. To ban san me yasa kasu suna slow ba. In dai wannan, in dai kuna son ku dinga jin, ban sani ba, na tabbata kuna da shi, wani ku suna da wannan. Sai kuma Forex Factory ɗin nan, shi ma Forex Factory wannan kuma ban san in dai zan buɗe shi a wani abu in ba a waya ba baya budewa. Wannan site ɗin da muke gani suna ba da, na san ina ji kuna da shi sosai, suna ba da news sosai. Duk news ɗin da suke bayarwa duka za ka ga komai akwai da sauransu. Ku duba abin da ya faru ɗazu, gashi nan, ban ma karanta shi ba, na ji akan Ethereum, ban ma karanta shi ba. Kun ga abin da nake faɗa, ga na China nan, za su sun jima suna yi su da euro, saboda ai ba inda ya fi kowa ma ƙarfin yin cryptocurrency, suna yin da sauran transaction ɗinsu, ban da yanzu America ta ansa, amma da euro ne, da euro ne, euro sun fi kowa, saboda su euro in suka yi duk su irin Luno, Skrill ko Skrill dai da sauransu, Luno da wannan duk na euro ne, dukkan na euro ne da sauransu, na ƙasashen euro ne da sauransu. To in dai muka dinga wannan site din, ba ƙaramin yana nuna mana dai ana samun news. Duk wani news din da ka gani da ya faɗa akan BTC, za ka ga an samu wannan news din da ya fito, shi za ka ga ya sa ko ya tafi ko ya yi wannan ko dai ya yi sama ko ya yi ƙasa. Ku duba cikin satin nan, ranar Alhamis din ne ko Friday, BTC, wannan cryptocurrency market ɗinsu ya je $1 trillion. Da billions ne. Market ɗinsu ya je $1 trillion, ya wuce na sauran. Still ko BTC ya sauko, tun da ba mu san yaushe ba ne, kun gane, still kasuwan za a ci gaba, komai zai koma digital ɗin ne komai. Su kuma euro da irin dala ɗin da sauransu, su kuma gani suke to ta me zai sa su ba za su yi creating ba, su ma su saka nasu. Abin da suke gani, ta me zai sa ba za su yi creating ba, su ma su sa nasu da sauransu. A nan a Forex Factory su ma akwai inda suke saka news ɗin BTC, akwai, ina ji a ƙasa ne. Yawa, ina ji ku nan ne yanda suke saka news live stream. Ok. Abin da yake faruwa akan ga site ɗin da yake nunawa BTC news ɗinsu da sauransu. Kawai abu ɗaya da nake ƙara faɗa muku, in kuka san yadda DXY yake tafiya, kun san yadda crypto yake tafiya. Kaga kamar misali BTC, saukan nan da ake ci zai saukan, amma sai ya ji wannan levels ɗin, sai ya ji 50,000, sai ya sauko irin 30, 20 da wani abu, don ya samu momentum ɗin da zai ƙara sa shi ya yi sama da sauransu. To me yasa ma zai tashi? Me yasa zai saukan? Abu ne biyu. Kamar a ce sabon president ya shigo, sabon president ɗin nan ya shigo, zai so ya yi duk abin da ya zama high high na kasuwan duniya ko da wannan, shi zai sauko da shi, shi ma sai ya ci gaba da ɗaga shi high high ɗinsa. To haka ake, saboda yadda na ji, tun da kaga duk kasuwan nan ba mu fara ta ba lokacin George Bush da suke kidini ko wane ne, ko lokacin Obama ne da sauransu, duka muka shigo su da wannan, ko mu ce ƙarshen tenure Obama da sauransu. To dukkansu Obama, lokacin da Obama ya hau, lokacin na ji Bitcoin ya fito a lokacin da Obama ya hau, lokacin bai wannan ba kai, lokacin da Trump ya hau, lokacin shi kuma ya ɗan tayar da ita, kuma ya sake saukar da ita. Duka kasuwan haka yake tafiya. To yanzu Trump ya kai komai high, duka kasuwan ya tafi da su high.
Har na cryptos ɗin nan, tunda kaga yanzu, to shine yadda nake faɗa muku, wata sanata ta ce komai ya yi high, kaza kaza. To gwamnati nan tana saukowa, za ku ga BTC ya sauko. Kuma akwai wani abu ɗaya, BTC zai iya sauka, yana sauka, Ripple yana tashi. Most of the time BTC yana sauka, sauran ƙananan cryptos suna tashi sama. Su ba su fi sauka ba wasu. Most of the cryptos wasu, BTC na tashi, su suna sauka ƙasa. Kuma wannan abin da zai iya faruwa, za mu ga duka wasu suna sauka, amma wannan XRP yana tashi, yana tashi, saboda tunda yanzu ba wanda ba coins ɗin da ya kai shi sauka da sauransu. Yanzu bari mu koma kan chart ko in nuna muku wani abu ɗaya a cikin kan chart na mintuna. Yawwa, yanzu misali, me yasa BTC har yanzu tashi yake, yana wannan, har yanzu higher high yake yin making? Abin da yasa BTC yake yin higher high har yanzu, saboda abin da yake faruwa a America da sauransu. To abin da yake faruwa a America da sauransu da Euro gabaki ɗaya, yanzu muna cikin inflation ne gabaki ɗaya duniya. Shi yasa zaka ga gold shi ma yake tashi da sauransu. Lokacin corona ɗin nan, BTC I think ya koma lokacin corona kusan 2,000 da wani abu ya koma. I think around nan, a nan yake, 3,000 ne a nan da BTC yake lokacin corona, inda wannan ɗina yake, a nan yake. Tun daga sannan lokacin aka fara wannan, gold ya fara tashi, shi ma ya fara tashi, saboda shi ma yana cikin wannan, yana cikin, me zan ce muku, yana cikin wannan number, me ake kiransu, safe haven, yana cikin safe haven. Tunda kaga tunda gold, euro, Japanese yen, Switzerland chef, euro din da USD, kusan ƙwaya biyar za mu ce, duk sauran currency din ba su a ciki. Yanzu Bitcoin na ciki. Bitcoin dai abin da muke gani, kowa yana ce Bitcoin, yana ce Bitcoin, yana ce Bitcoin. In muka duba daga yadda ya fara, to daga yadda ya fara tashi, mutane suna cewa kaza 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 kaza. Ko what I believe in dai Okay. Yawa, muna magana akan yadda Bitcoin ya fara tafiya da sauran coins ɗinsu. Saboda abin da nake son mu ƙara maimaitawa, duka mun san sauran coins ɗin ana regulation ɗin, ana wannan centralization ɗinsu, sauran su kuma su Bitcoin babu wanda ya yi decentralization ɗinsa, amma su duk sun san komai. Kuma
Ta wayan da caji ko?
Kuma kaga kamar yadda muke duka sauran coins ɗin an yi, an san yadda suke ko kamfanonuwan da suke amfani da su ko da wannan kowane ƙasa ce ko da sauransu. To kamar Bitcoin har yanzu suna iyo ba sani ba. To me ya saka? Su suka san komai nasu, amma za su sauko da shi, dole za su sauko da shi. Shi ya saka za mu ga dala, euro da sauransu dai sun fi kowanne girma da tashi da sauransu. Dukkansu za mu gani duka sai sun fi su.
Dama Mahmud, ko kun ce da wannan, so kawai nake in nuna mana wani dan
Bismillah, bismillah, oga, oga, tun da mun kama ka ai muka yanzu kawai ai sai ka sauka kawai yau ɗin nan. So ba wani abu da
Kaga kamar ɗaya kamfanin da nake faɗa muku yanzu ma, yanzu dan wannan abin da muka yi, na ɗan shiga muku magana ko Telegram, na ga irin sun yi mention ɗina, amma kuma ni ba wannan ba ne time ɗina, sai Asian session. To sai suka bani zo mu yi covering, ɗan yi cover ɗin na anjima da wannan, saboda ko a group ɗaya na Telegram ban yi magana ba, saboda akwai abin da ya faru yanzu da New Zealand. Kaga yanzu dole kasuwan za a buɗe da gap. Duk yanda aka buɗe da gap, in dala ya yi sama, Bitcoin zai sauka. In dala ya yi ƙasa, Bitcoin zai tashi, shine zai koma wannan. A yanzu yanda nake gani zai iya komawa 36. Wannan 36 ɗin da ya ɗan koma, sai ya tashi ya koma, daga nan ne sai ya koma 45. To daga 45 ɗin ne ragowar kwana 11 ɗin nan kafin lokacin zai yi ƙoƙari ko ya cika 50. In dai ya cika 50 kafin president, a 50 zuwa 51 kafin sabon president ya shiga, to there is possibility zai sauko. Zai sauko zuwa 30 da wani abu ko 20 da wani abu. To daga nan ne mutum zai iya dubawa, in yana da wannan zai iya buying ya ajiye. Za ka iya buying ka ajiye da sauransu. Sai shi kuma Ethereum, duk yanda aka dawo case ɗin Ethereum, sauka zai yi, ba zai tashi ba. Menene saukan da zai yi? Bankuna suna son su ƙara buying a wajen. Bankuna suna son su ƙara buying a wajen, shine zai tashi. Ko Ethereum farkon case ɗin ba za su samu positive news ba sai SEC ɗin sun fara magana. To wannan maganan SEC, duk inda kasuwan yadda fa yake tafiya, kamar a ce su SEC ɗin su suka fara magana, suna maganan positive, negative akan kamfanin, to there is possibility ɗin abin zai zamanto positive ne da kamfanin. Haka suke, positive ne. Ku duba last 2 weeks ɗin nan da sauransu, da suka rufe currency 40, suka rufe coins 40, me yasa ba su rufe XRP ɗin ba? Ai da XRP sai ya shigo a cikin wanda aka rufe, amma babu shi, saboda bankuna su suke wannan yanzu suke amfani da shi. Kuma bankuna sun ga Bitcoin ya musu girma ne, ba su yi buying a lokacin ba, amma sun yi buying, amma yadda suke faɗa institutions ɗin ba su yi buying ba. To shi yasa ƙananan nan zaka gani, zaka ga suke da sauransu. Su Ethereum ɗin nan da ake gani, Ethereum ma an ce zai je 20, to amma ba mu san meye tabbas ba. Tabbas ɗin shine ba mu sani ba, saboda kawai sai mun ga abin da aka yanke da Bitcoin ya fara. In dai ya zo 20 ɗin nan, in ya zo 20, 20 kai plus ko 30, 20 da wani abu, to siyan Bitcoin za mu, mutum ko ya yi buying Bitcoin ya ajiye da sauransu. Mutum ya yi buying Bitcoin ya ajiye. Kun ga last year around nan, last year muna nan area ɗin. Last year kenan lokacin, okay, ba last year ba ne.
Okay. Okay.
Eh, tsafi ne.
Sorry, ina ɗan samun wani technical wannan ne issue, amma yanzu zan gama da shi. 2500. Na tuna sometimes chart ɗin coins baya zuwa ƙasa yanda kake so, like ba kamar na sauran market ɗin ba ne, saboda su za ka ga chart ɗinsu har yana zai nuna ma na daga shekara ɗaya, daga kwana ɗaya ko zuwa shekara 5 ne, ina ji zuwa shekara 5 ne zai nuna maka in ka yi wannan ɗinsa, ka yi minimizing a lower time frame ɗin. Ashe shi kuma irin na sequence sai ka je daga weekly zuwa monthly shine. To lokacin COVID last year sai da BTC ya sauko ya koma 2,000 da wani abu. Lokacin ina ji lokacin sai da ya koma 2,000 da wani abu, 2,500 ne dan ba zan manta ba a lokacin around wannan 20,000 ne 14. Yawa lokacin COVID sai da BTC ya koma nan wannan inda wannan cursor ɗin yake lokacin COVID, farko farkon COVID. To ana fa lokacin da kasan lokacin suna son su gigi economic already ya ɓaci na duniya, suna son su ɗan wannan ɗinsa a lokacin around here ya koma. To ina ji tun daga sannan ne ya shiga cikin, saboda babu hanyar wasu payment ɗin, sai aka komo yi da irin crypto coins haka da sauransu. Tun daga sannan lokacin ya fara tashi, tun daga sannan ya fara tashi, yana fara tashi sai aka samu investors da suka zo, da kuma shi ma Donald Trump gaskiya ya taimaka wa coins, harkan coins ɗin nan. Ko da a ce ya saka dokan wannan banning ɗin ƙasashe da sauransu da wannan, amma ya taimaka wa irin wannan kamfanonuwan technique na duniya, tunda Bitcoin kamar digital ne, electric ne, duka ya taimaka. To tun daga sannan ne Bitcoin ya fara tashi har yanzu. Kuma abin da mutane muka kasa ganewa, Bitcoin yana zuwa ne a quarter point. Menene quarter point? Duk number da ya zo da ƙarshe ya ƙare da zero, round number, duk number da ya ƙare da zero, to in dai yayi breaking din wannan levels din su, to zai ci gaba.
Shi ya saka mutane suna ganin ya yi breaking din, ya zo 20,000, ya komo normal higher high ɗinsa. Mutane suka ta ce sell, sell, sell. Tun da ya zo nan wajen kuma ya motsa motsa wannan, ko yaya da a ce ka fitar da zero zero, ya fitar da zero, a ce kana targeting 20,000 dot that 20,000 din, in ya tsaya, to daga nan ne inda ya tsaya bai yi motsi ba, duk motsin da ya ƙara cent ko one, to shi kenan sai ya koma sama, shi sai ya ci gaba da tafiya, sai ya ci gaba da tafiya. Shine zai ci gaba da kwata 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 point ko wannan round number. To kaga kamar yanzu mutane yanda suke cewa zai je 50 ya sauko, sai wasu suke tsammanin in ya je 50 ɗin nan ba zai tsaya a 50 zero zero ɗin nan ba. Shi yasa mutane suka ce zai je 51 da yan kai, ko zai je 50 din da yan kai. Duk motsin to ya sauko. Wannan sauko wanda zai yi shine zai ba wa mutane confidence da za a ƙara buying. Kuma me yasa zai ƙara, zai sauko wanda ya yi sauko wanda ya yi? Saboda sabon president zai shiga office, sabon president zai shiga office. To dala ta yi weak, dala ta jima tana weak. To shi kuma zai so ya yi value ɗin dala ta ƙara ƙarfi. In value ɗin dala ya yi ta ƙara ƙarfi, gold zai sauko, Bitcoin zai sauko, gold zai sauko, Bitcoin zai sauko. Tunda mutane wasu cewa suke Bitcoin shi zai canji gold, Bitcoin shi zai canji gold. Eh, to still in ya canja, still wannan America ko su sake ƙwace Bitcoin su zamanto da shi su ne suka yi regulation ɗinsa. In sun yi regulation ɗinsa, kaga suna da dollar coins, dala digital, suna da Bitcoin ɗin nasu, still suna da wannan. Kaga sun haɗa biyu kenan ko uku kai, ga gold, tun da shi ma za a komo a yi digital gold ɗin. In dai suka yi digital gold ɗin, kaga shi kenan again duka sun haɗa uku, su za su ci gaba da ruling ɗin yadda ake faɗa na duniya. Ko ana tsammanin China, no, China za su iya, amma menene yake kawo? Suwaye masu kuɗin China? 'Yan America ne. Duk kamfanonuwan China na 'yan America ne. Manya-manyan kamfanonuwan China na 'yan America ne, su suke juya. Yanzu bari faɗa muku wani abu. Jack Ma, Alibaba, kun san kwanansa nawa yanzu ana neman sa? Sama da sati 2 ya yi exile, a neman sa China ɗin suke, ya ɓuya. To ba wanda ya sani, amma shi ya san me yake yi. Wannan in ya tashi fitowa za ku ji ya fito da wani abu ne. Sati 2, sama da sati 2 ko wata ɗaya ne ko biyu ba gan shi ba, ya yi shiru baya wannan, neman sa ake saboda irin abubuwan monopoly ɗin nan da suke da sauransu. To yanzu Bitcoin dai, ina shawara na akan Bitcoin, mutum kan mu zira jiki. Ni da in zira jiki in siyi Bitcoin da yawa, gwanda in siyi a ƙananan coins ɗin nan wanda na san ana wannan ɗinsu, ana regulation ɗinsu. A ƙananan coins ɗin, kakka ga wani ya zo ya yi forming ɗin wannan ya ce ƙarami. Ka duba wanda aka yi regulating ɗinsu, ka duba wanda SEC ta yadda da su. Menene SEC ta yadda da su? Ba kamar in zo Najeriya ce na yi creating ɗin wani coins ba, ko wani daga Turai ya zo ya ce ya yi creating ɗin coins. Ko ka duba sauran platform ɗin nan, su Binance, su Luno, su wane ne suna amfani da shi. In suka ka gansu a wannan platform ɗin suna amfani da shi, is okay, tunda kaga sun fi mu ƙarfin komai, sun fi mu sani akan komai. To wa'annan in dai suna amfani da irin coins ɗin nan, kai ma you can go ahead. Amma a ce wani ne ya zo ya ce maka ka siya ko ka yi wannan ko za a yi wannan, no. Amma ka duba wa'annan platform ɗin, su Binance ɗin da sauransu, tunda kaga su ma ƙoƙarin da suke su zama babba, saboda so suke in an yi creating ɗin dollar coins, wane ne, euro coins, yen da sauransu, already suna da wannan, za su ansa a ci gaba, za su ansa a ci gaba. Tunda yanzu abin da ake so, 5G ɗin nan da ake ta propaganda a kansa da sauransu, kawai technology ne, this the same abu ne da ake yi, duk the same market ne da ake yi. Yanzu a market ɗin duniya ba wanda yake fin tafiya kamar tech ɗin su digital abubuwa ɗin nan da sauransu. To yanzu muna tsammanin sabon president zai yi ƙasa da wasu abubuwa, amma in ya zo zai tashi, tunda kowa ma yana cewa shi fans of wa'annan abubuwan ne, tunda shi dai zan iya ce ya fi Trump mugunta da sauransu. Sai dai kawai a ga abu a ƙyale a matsayin mu dai na addinin mu ɗaya da wannan, tunda su ba so suke ba da sauransu. Kuma in ya zo, dala ƙasan da za ta yi, saboda za a yi printing ɗin kuɗi.
Za a yi printing ɗin 2 trillion. Wannan printing ɗin da aka yi na 2 trillion da sauransu shine zai sa gold ya je 2,000 da wani abu, kai 2,000 da wani abu ko 3,000. To shi kuma a lokacin fa Bitcoin shi kuma zai zo ya fi gold ɗin ne. Bitcoin zai zo ya fi gold. Bitcoin 150,000 shine dala 150,000 shine wanda bankunan suka faɗa, amma irin masu ajiya a bankunan su JP Morgan, su Citi, wane ne su sun faɗa sun ce Bitcoin sai ya je 300,000, sai ya je $300,000 yadda suka faɗa. Yana zuwa wannan wajen za su kwashe kuɗinsu ko su kwashe a hankali. Suna kwashe kuɗinsu shine lokacin za a yi introducing ɗinsu dala coins, euro coins da sauransu. Amma duka sun faɗa ne, ba mu san lokacin ba, zai ɗau lokaci, ba mu san lokacin ba. Amma mutum ya zamanto yana da ilimin abin, tunda ai Warren Buffett ya zo ya yi magana ya ce Bitcoin is bubble, Ponzi and bubbles. Menene abin da ya faɗa? Ya faɗa Bitcoin ba zai yi tasiri ba da sauransu. To yanda ya faɗa, ok, maganan sa yanda ya faɗa based on investor, ya fi kowa iya investment, harkar investment da sauransu. To zai zo yanda maganansa ya faɗa ɗin nan, muna raye, muna raye ko ba ma raye, Bitcoin zai sauko wannan levels ɗin. In ya sauko wannan levels ɗin, kowa zai iya samunsa da sauransu. Sauran da muke gani su Ethereum, su wane ne, XRP, su ne za su zo za su koma irin 10,000, 20,000 da wannan, su ma su tsaya. Euro da dala ba za su yadda su wuce su ba. Saboda menene? Su ai an yi regulating ɗinsu, su an yi regulating ɗinsu. To shi ya saka bambancin abin da za mu dinga dubawa kenan. The next feature ɗin shine Ethereum da XRP da LTC ɗin nan, wayannan da muke ganin su a haka a haka, duk za su zo su bi Bitcoin, amma ba mu san yaushe ba ne. Irin long time wannan analysis yadda aka faɗa, mu malamanmu ne suka faɗa mana haka, muka gani dai muka wannan, muka ce to bari mu ga Allah ya nuna mana lokacin da sauransu. Saboda da ba zan manta ba, Bitcoin yan lokacin da na siya yana 16 ne ko 17 ko nawa. Wallahi wani wanda na sani ya yi making ɗin kuɗi lokacin da Bitcoin ya koma 20, sai da ya samu kusan dala 200,000 ko 300 da wannan abun da buying ya yi. Lokacin ya yi buying yana ƙasa. Shi kuma ɗaya wannan mentor ɗina cewa da ya yi buying ɗin Bitcoin lokacin an kawo mai Bitcoin yana dala 100, dala 100 na zuwa 10, abin da ya faɗa ya ce wallahi ya ce bai yi buying ba. Office ɗinsa za ka ga yana transaction ɗinsu, yana transaction ɗinsu da sauransu. Saboda ban da time ne, so zan samu wannan ɗin, za mu yi magana, za mu ga inda zai fi. Za mu buɗe ko zan nuna muku platform ɗin karatun da yake akwai, kuma zan nuna muku ko irin yadda nake tafiya da analysis ɗina da kuma yadda nake ɗaukan wani news ɗina ko in na gani. Shi yasa ne apps ɗin nan zan saka duka a group ɗin WhatsApp da na already ina ji yan Telegram wanda suke FX sun san shi. Zan saka, zan yi duka, zan yi launching ɗinsu, tunda ina akwai apps ɗin na waya na news ɗinsu da sauransu da wannan duk zan yi launching, zan yi posting ɗinsu. Za ku ga in dai kuna son ku dinga samun news ɗin duka platform ɗin akan crypto ko wannan da sauransu, saboda wani sa'in news ɗin shi yake motsa mutanen irin manyan investors su taɓata musu harka da wannan, sun ce suna ana money laundering da shi. Amma duk da haka wasu manyan saka kuɗinsu suke, misali investing ɗinsu suke akan su sauran su Ethereum, su Bitcoin. Kamar mawaƙan nan, kamar mawaƙin nan Akon, ai yayi creating ɗin Akon coins ɗinsa, shi ma yayi wa. Akwai mawaƙa, akwai wanda na sani manya mawaƙa da kuma irin yan films wanda Wanda ina ji Bitcoin yana tashi, yana wuce, yana kaiwa 17,000, 18,000, suka dinga siyan Bitcoin, suka dinga siyan Bitcoin, har wani muke cewa, kai, me yasa ba su siye shi a lower ba sai da ya ta wannan? Za ka ga sun sa dala miliyan 4, dala miliyan kaza dala. To yanzu gashi ya koma 40,000. Mu duba in sun siya a nan levels din, a iya levels din nan suka siya 22 din nan a sa, tun da dukansu a tun lokacin manyan nan wajen 22 suka siya mawaƙan nan. In sun siya na wannan kuɗin, ka lissafa sun a 40 din nan, in dai a 40 din nan ka siyi dala na dala miliyan 1, dala miliyan 2 da suke sakawa su siya, ka duba nawa suka samu, ka duba nawa suka samu. Saboda yanzu abin da yake faruwa, candles din nan na weekly yanda yake nuna mana, wannan candles din weekly din, yanda nake ganin sa, ni bai bani wani tsoro wai in ce Bitcoin saukowa yake kaza kaza ba. Ni abin da ya ƙara bani ko yana nunawa wannan bearish trap, seller trap ne. Abin da yake nunawa zai iya karewa a haka, ya kare a haka, ko ya zo kan wannan ya kare ya tsaya. In ya kare a haka ya tsaya, menene yake nunawa? Yana nuna wa mutane still institutions din so suke mutane su ce, kai, wannan selling, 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 bari mu yi selling ɗinsa. Sai kaga ya sake komawa sama. In ya komawa saman, shine lokacin da new president da zai shigo, to shine abin da zai faru, sai ya sauko. Shi ya saka wani sa'in ake so ka yi selling a high, sai ka yi buying a low. Ka yi selling a high, sai ka yi buying a low. Ni kawai shawaran da zan iya bayarwa, in dai Bitcoin kaga ya sauka 35, ya je 26, ba zai ma, ni ba zai taba zuwa ma 20 cicif ba. I don't believe zai taba zuwa 20 cicif. In dai kaga ya koma 20 cicif, to maybe an yi introducing din su dala ne da sauransu, amma ba zai taba dawowa 20 cicif ba. A wannan ɗinsa ba zai wuce 25 da ɗaya da biyu ba, sai ya koma ya je 50 ɗin nan. Daga 50 ɗin nan ya tafi sai, ok, sorry, ina zai je 50 ɗin nan, daga 50 ɗin nan zai dawo wajejen 20, 20 ɗin da ɗaya da biyu da uku da hudu da biyar. Abin da ma mutane suka bi kirgawa, za mu duba wannan ne, magic number ɗinsu 25 ne zai tsaya. To daga 25 ɗin nan dala za ta sati 2 ɗin president a ofis ya yi ko kwana nawa ne a sati biyun da sati biyunsa da yi, sai Bitcoin ya fara ya ci gaba da tashi. In ya ci gaba da tashi, a haka zai ta tafiya, a haka zai ta tafiya, a haka zai ta tafiya, har sai ya je ɗaruruwa da sauransu. Kafin ƙarshen 2001 Bitcoin zai iya wuce dala 100,000. Kafin ƙarshensa, kafin ƙarshen 2001 zai wuce dala 100,000. In ya wuce wannan dala 100,000 ɗin, time ɗin da ake cewa zai sauko, ba mu san lokacin ba, amma zai ta yawo ne a wajen, zai ta yawo ne a wajen, zai ta yawo ne a wajen, a wajen zai ta yi don ya yi making ɗin irin previous abubuwa na nan da sauran, irin previous ayyuka na nan da sauransu da wannan, sai ya tafi, sai ya tafi. Kuma in za mu duba analysis ɗinmu da za mu wannan, za mu iya duba in Trading View. Wani sa'in Trading View za ka samu yadda mutane suke faɗa, wasu suna wannan, wasu suna cewa kaza kaza, wasu za ka ji sun yi magana sun ce ga abin da kasuwa ko wannan da sauransu. Amma ni abin da na fi ba wa mutum shawara, ka yi believe da analysis ɗinka da chart ɗinka. In ka yi believe da wannan abun, ka gama. Ko in bai baka ba ne, ka haƙura, zai sake dawo maka, zai sake dawo maka, ko ba lokacin ba, ko ba wannan ba, zai sake dawo maka inda wani sa'in. Amma duk analysis ɗinka da kai ba zai tafi a banza ba, abun zai dawo maka yadda kake so, amma sai dai ka yi haƙuri. Ba san baka san wannan ɗin ba, baka san me yasa ya haka ba, amma zai dawo. Kawai matsalan in ka riƙe risk ɗin, ka gama da sauransu. Kuma again, muna ɗan magana ne akan fundamental. Abin da ya faru da Tesla, mai kamfanin Tesla ɗin nan, Elon Musk ɗin nan, mai kuɗin duniya na ɗaya yanzu, abin da ya faru da shi the same ne da ya faru da Ripple. Abin da yake faruwa da Ripple kenan.
The same abin da yake faruwa da shi kenan. The same abin da yake faruwa da shi kenan. Abu, the same abu da ya faru shi ya saka mutane, kaga kamar su Turawa ko irin 'yan America ɗin nan, sauran mutane, zaka ga yadda suke abubuwa suke. Zaka ga yadda suke abubuwa, su siya suke su ajiye, siya suke su ajiye, siya suke su ajiye. In suka siya abunsu suka ajiye, kaga sun san kawai gashi nan sun yadda shi da wannan, sun san akwai time ɗin da zai wannan. To kun ga kama a Trading View yanda yake tafiya, yanda chart ɗinsa yake tafiya. Yanzu muna 36, kaga muna 36, muna 36. I don't believe zai zo 35 ko ya komo wannan nan wajen previous wannan 31. Daga nan wajen ina tsammanin ko da dala, na san dala za ta ɗan iya zama strong, za ta iya zama weak. Strong ɗinta tunda senators ɗin Democrat sun ci, su ne majority yanzu, shine zai iya ƙara ba wa dala strong. Strong ɗinta, I don't believe zai komo ƙasa, zai zo 31 ɗin nan. Ina tsammanin ba zai zo 31 ɗin nan ba. Kuma mutane sun yi expecting ɗinsa ya zo 45 ne. Daga 45, 45, daidai 45 ɗin nan, yana zuwa 45 sai ya samu ya sauko. In ya zo 45 kawai, in ya sauko shi kenan. To amma gashi in ya zo 45 ɗin nan shine muke tsammanin ya sauko. To kaga nan ya zai, in ya tashi zai bamu, zai iya tafiya ya koma nan ko ya ci gaba da ɗan sauka, amma I don't believe zai zo 31 a daily. A daily nan ne dai strong support ɗinsa, nan ne dai area ɗin support ɗinsa, amma I don't believe zai zo 31, saboda in muka duba value ɗin, yanda value ɗin yake tafiya gabaki ɗaya, value ɗin bullish ne a area da sauransu. To shine yanzu abin da za mu dan zan samu, za mu yi magana da wannan da manyan. Akwai zan samu ko a lokaci ɗaya ne mu yi live trade na wannan live trade. Zan nuna muku wani abu, live trade na minti 15 ko awa ɗaya, ku ga yadda za mu ɗan yi ko ɗan wani scalping ne ko wani abu, nuna muku. To ga abun lokacin zan shiga trade ɗin duka za ku gani. In na shiga trade ɗin za ku ga yadda zai yi moving. Zan ce ina tsammanin sa, ba predicting zan yi ba, react, dan mu ba ma predicting a market ɗin, react muke. Abinda chart ɗin ya bamu shi muke yi, abinda chart ɗin ya nuna mana shi muke amfani da shi. Za mu duba previous abu ne, abin da ya faru, to shine muke expecting ɗinsa ya faru a irin nan wajen da sauransu. To duk abin da ya faru, duk abin da ya faru daga baya shi za mu ga. Zan faɗa muku, za mu samu time za mu yi live session ko na cryptos ne da sauransu, ko na cryptos ne ko kuma na wannan, ko na cryptos ne ko weekend ne, za mu samu time za mu yi. Bari mu ga lokacin da za a yi abin president ɗin nan, ko da ya zuba ba a lokacin zai wai zuba lokaci ɗaya ko zai tashi ko zai wannan ba, dole zai yi moving, zai yi kwanaki yana ɗan moves. To a wannan kwanakin da yake moves zan iya faɗa muku ga abin da za a yi, ga wannan, ga abin da react ɗin nan da ya ce, ko ga abin da fundamental yake nuna mana ko technical yake nuna mana. Kawai abin da nake son na yi advising ɗin mu a kasuwan nan, mu yi haƙuri, mu yi haƙuri, mu tsaya daga one strategy zuwa, mu tsaya daga one strategy ɗin da muke, mu gwada, mu ta try ɗinsa a demo, mu ta try ɗinsa kullum. Kana da journal ɗinka, make sure kana da journal ɗinka. Wannan na yi making ɗin $1, $2, 3, na yi making gashi kaza kaza, shi kenan. Na ga ya bani gashi a sati na samu $100, 200, 30, 20 da sauransu. To above is depend with your account, is depend with your account. To kawai abin da nake ƙara maimaita mana, mu yi haƙuri, mu tafi da risk management. In dai muka haƙura muka tafi da risk management, to insha Allahu Za mu taimaka wa 'yan uwa musulmai da kuma kowa da kowa a Najeriya da abokanan arziki. In dai muka yi haƙuri da wannan kasuwan nan, muka tafi da shi a haka, mun gama. Kawai abin da kasuwan yake so haƙuri, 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 haƙuri. In ka yi haƙuri, to ka gama. Ba kasuwan da ba za ka iya ba a duniya. Kuma kasuwan nan ya fi kowane kasuwan duniya kuɗi, kowane kasuwan duniya kuɗi. Muna ganin su Dangote ko su wane ne su Dangote, eh, mun yadda suna da kamfanin siminti da wannan, amma ba a wannan harkan suke samun kuɗi ba, a wannan business ɗin suke samun kuɗi. Wannan business ɗin suke ba wa banki ya musu da sauransu, a nan suke samun kuɗi da sauransu. Saboda gabaki ɗayanmu, da zaran ka ajiye daga ₦10,000 zuwa above, har in dai zai wuce wata ɗaya, zai wuce wata ɗaya ko watanni, to kawai namban kake gani, amma asalin kuɗinka yana kasuwan duniya, suna business da shi. Abin da suke yi kenan, asalin kuɗinka yana kasuwan duniya, suna business da shi. To abin da nake so ko mu ƙara haƙuri, mu ƙara haƙuri da wannan kasuwa. Komai zai zo zai yi wannan. Yana da ɗaci, wannan ɗaci ne da shi haƙuri, amma in ka fara samu, ka gama. Haƙuri yana da ɗaci, amma in ka fara samun sa, ka gama. Kun ga nan? Kun ga nan shine higher high ɗin. Kun ga kaman misali, kun ga kaman wannan, kaman Ethereum ɗin nan. Kun ga Ethereum ɗin nan, ko in ce in kai mana monthly. Minti 2 muke da shi. In dai za mu iya creating ɗin group mu ɗan yi tambaya, shikenan. It's okay. Amma minti 2 kawai abu ɗaya zan nuna muku. Yawa. Kun ga kaman nan shine higher high ɗin mu ko? Kun ga kaman nan shine high ɗin mu, shine high ɗin Ethereum ɗin nan. To duka ya faru da duka Bitcoin ɗin da ka gani, in kuka duba ya faru da su. Duka coins ɗin kai da kuka gani, duka komai ya faru da su. Duka irin wannan abun ya faru da su. Wanda ma bai faru da su ba zai zo ya faru da su in dai an yi regulating ɗin su.
Ripple.
Mo S.
Kamar XRP ne ai.
Less than 1 minute.
Yeah, less than 1 minute. Yeah, shine nake son ƙara. Kuna ganin za mu yi tambaya ko za mu rufe sai a
I think questions.
Tambayar anan da ta fi daɗi dai.
Oga, class ɗin nan fa bai kare ba fa.
Abin da nake faɗa maka yanzu, da zan nuno maka message ɗin da aka sake mun, sai ka wannan saboda
To shikenan, to thank you very much, sir.
Ina zuwa.
At least At least we learned a lot, especially the fundamental aspect of the market.
A'a.
We'll be glad.
Eh, to yanzu kawai fundamental ɗaya za ku riƙe, saboda ka gane in dai kuna muna son mu gane dala da gold, dala da gold. In dai dala yayi sama, to most of the cryptos ko masu yin Bitcoin haka, mai wanda zai yi trading din Bitcoin ya duba shi. In ka duba shi shine kuma in dai Bitcoin yana ƙasa su, to sauran coins ɗin sama za su yi. In dai Bitcoin yana ƙasa, sauran coins ɗin sama za su yi. Yanzu muna one minute less. Abinda zan faɗa, zan samu za mu ga yadda za mu tattauna sauran abubuwan. Zan samu za mu yi live session. Live ni zan saka muku ku gani a account ɗina, za ku gani live. Zan nuna muku komai. Kawai zan nuna muku wani abu yanda na ga gashi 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 yanda na zana chart ɗina. In ya mun breaking wannan abun zai tafi, in bai mun breaking ba, ba zai tafi ba. To zan mana ƙoƙari. Na gode da wannan gayyacen da kuka mana da sauransu. To insha Allah za mu ji yanda za mu tattauna nan gaba. Wassalamu alaikum.
Gama mun daga.